Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda fafatawa take ci gaba da tafiya tsakanin Nazara Iliyasis Farin Yashi da kuma Sarkin Jinzidal Hannibal. Wato dai a taƙaice su su uku sun taron masa. A daidai wannan lokaci Nusi ta dubi Hannibal tana mai cewa, kada ka ce min yanayin izzarka ya kai ka ga wannan faɗa, domin na san bai kai ba, sabida haka labarinka ya fi kama da na ƙanzon kurege. Zan fi yadda da zancenka idan ka ce min hasashe kake, kana ganin Ashura za su sauko domin su kare Jinzidal, su kuma su Fatima da Tadara za su je su tare su. Ƙanzon kurege? Haha. Wataƙila yanayin izzata bai kai ba, wataƙila kuma ya kai. Me bambanci? Mahallin shahid a nan shine babu wanda zai kawo muku agaji. Ibrahim Nil da kansa ya sauko ƙasa domin ganin bayan duk wani ɗan ƙabilar Wilberforce da ya saura wanda ba su kashe ba a yaƙin rukunai biyu. Ibrahim Nil. Nusi ta kalli Nazara cikin tambaya, ita ba ta san sunan ba, amma shi Nazara akwai yiwuwar ya sani. Ibrahim Nil shine shugaban wata ƙaramar jami'ar kimiyya da bincike da ke doron ƙasa ta farko. Ya taɓa zuwa a lokacin da aka hana Baba Dalja cinikin ɗalasimai a can shekarun baya. A wancan lokacin a matsayin ƙasai yake, na san duk saurinsa ba zai wuce matakin deba ba a yanzu. Nazara ya yi mata bayani. A sanin Nazara, Ibrahim Nil ba wani ƙasaitaccen ma'aboci izza ba ne. Kamar an ba su amsa a daidai wannan lokaci, Suwaina ta dira a gabansu kamar an jefo ta daga sama. Hannibal na ganin ta ya ƙara fashewa da dariya. Da sannu za ku gane waye Ibrahim Nil. Ya nuna Suwaina yana cewa ga ɗaya nan daga cikin aikinsa. A nan muka tsaya a wancan karatu, a yanzu ko za mu ɗora. Nazara da Nusi suka dubi Suwaina cikin mamaki. Faran mace madubi mai baƙaƙen idanu dara-dara, tana da tsayi kimanin zira'i 2.5 da jiki kakkaura ma'aboci diri. Sai dai duk wannan bai ɗauki hankalin kowa ba, domin kuwa hankalinsu na kan goshinta, inda tambarin Miyura ke ɗamfare a kai. Da Nusi da Nazara za ka iya cewa sun fi kowa sanin wannan tambari. Sun daɗe suna ganinsa, sun san sharrinsa kuma sun san ƙarfinsa. Ba don komai ba, saboda suna tare da asalin mai wannan tambari. Suwaina, ke ce yarinyar nan da kika yaudari shugaba a shekarun baya ko? Kika sa aka kulle ruhinsa a cikin Hajarar Ururu ko? In ji Nusi. Tuni Ahmad ya daɗe da bata labarin dukkan abin da ya faru tsakaninsa da Suwaina. Idan zan iya tunawa, kina da wata ƙanwa mai suna Zainab? A'a, Zaira. Ko? A'a, Zira. Suwaina dai murmushi cikin faɗaɗa kafaɗa da jiji da kai. Kana gani ka san tana taƙama da mallakar doron ƙasa na farko, tana ji cewa kowa bawa ne a ƙasan ƙafarta. Ita kaɗai ce mai takalmin ƙarfe, kowa ta taka ya taku. Ina Ahmad? Idan har shi ne ya baki wannan labari, to kuwa lallai ke ce kika fi cancanta ki san wajen da yake. Nusi ta yamutsa fuska haɗe da taɓa baki. Wai ke dama Ahmad kike nema? Hehe. Nusi ta fashe da dariya. Babbar izzar kinar Big ta fi gaban ki neme ta, yarinya. Idan ana buƙatar ki za a ganki, idan ba a buƙatar ki sai dai ki bi layi. Ta nuna kanta da Nazara da farin yashi wanda a halin yanzu ya miƙe tsaye. Ta fara ce ta ci gaba da cewa a halin yanzu sai dai ki yi haƙuri da iyakacin mu, iyakacin abin da ake samu kenan. Suwaina ta ɗaga gira cikin izgili, sannan ta girgiza kai a hankali alamun ba ta buƙata, kafin ta juya ta kalli Hannibal ta ce lokaci ya yi. Hannibal ya ajiyar zuciya ya ce, kamfen ko? Kamar yadda na rubuta a rahotona, Biyanzin ya haƙura da muƙaminsa na sarkin Jinzidal. Amma Micro Abbas da Dennis Iluru suna nan riƙe da muƙamansu. Sun bayyana min cewa a shirye suke da a kafa kamfen da su a kowane lokaci. A cikin ƙasashe 107 na ƙasashen ƙasa mun aikewa da kowace ƙasa goron gayyata. 40 a ciki sun amince za su aiko sojojinsu domin assasa tafarkin Ururu da su.
10 sun aiko da kayan yaƙi irin su silke da takubba da garkuwa. Ragowar 10 kuma duk da ba su turo da komai ba sun amince da biyan haraji da kuma yaɗa kalmar kamfen ɗin ta kafafen watsa labaransu a duk inda za su iya. Saboda haka ragowar ƙasashe 46 su za mu ba muhimmanci a lokacin wannan kamfen ɗin. Suwaina ta ɗan yi shiru tana kai komo da maganar a cikin ranta kafin daga bisani ta numfasa ta ce, da fatan ka haɗa komai akan wannan ragowar ƙasashen da ke neman yin tawaye ga tafarkin magabatanmu. Hannibal ya gyaɗa kai, eh, tuni an gama haɗa komai. Sannan kamar wanda ya tuna wani abu ya juya ya dubi Nazara da Nusi da farin yashi ya ce, akwai wanda a cikinku yake da rai a lokacin wancan kamfen ɗin na farko? Ga dukkan alamu ba su da niyyar ba shi amsa domin kuwa zare makamansu kawai suka yi. Hannibal ya gyaɗa kafaɗa cikin nuna halin ko in kula. Dukkan tawagar kamfen ta haɗu, sarakuna da kwamandin kamfen irin su Ibrahim Haruta wa Maruta, Suwaina Dul Ururu, Kwamanda Yoruba, sarakunan Jinzidal, kai madalla da dawowar kamfen a wannan lokaci karo na biyu. A can ɗaya ɓangaren kuma Inara da 'yan goma suna kwance a ƙasa, Suwaina ta zuƙe musu izza baki ɗaya, tamkar dama can ba ma'abota izza ba ne. Tana tafiya ta ku ɗaiɗai ta gabato zuwa gaban Nazara, ta buɗe baki za ta yi magana, kawai sai ta fasa ta rufe bakinta, ta zura hannu cikin aljihun rigarta ta ɗauko ta ƙaramar wuƙa tana wasa da ita a hannunta. Idan kana da wasiya, to ka faɗa. Inara ya kura mata ido bai ce komai ba. Bayan 'yan daƙiƙu ana kallon kallo a tsakaninsa sai kawai ta yanke shawara ta gaji da jiransa. Ta nufi wuyansa da wuƙa gadan-gadan, su ma ragowar Suwainan biyar da ke gefenta suka afka wa 'yan goman nan waɗanda su ma ke kwance a gefe. Sai dai rage bai fi ɗan taƙi ba tsakaninsu da wuƙar. Inara ya maza ya miƙa hannu cikin tsananin zafin nama ya cafi wuyan Suwaina, ya yi walan kekeluwa da ita ya buga ta da ƙasa, sannan ya saukan mata da hannun arada a ciki. Dunƙulen walƙiya ya yi tsiri ya yi ambaliya yadda ke cikinta ya fice ta baya. Babu shiri ta feshin jini daga bakinta. Abubuwan da suka afku suna da yawa, amma a zahiri komai a cikin rabin daƙiƙa ya faru. Kafin Suwaina ta ankare tuni ta je ƙas. Shugaba Ahmad ya koyar da mu faɗa a cikin kowane hali, ko da izza ko babu izza, in ji Inara kenan. Duk da cewa shi kaɗai ne ya tsira, to amma hakan ya yi matuƙar firgita Suwaina. Ba ta taɓa tunanin akwai mutum da zai iya sarrafa fasaha aljanu ba tare da izza ba. Kuma tana gani da idon da ta tabbatar cewa babu izza a jikin Inara domin tuni ta riga ta zuƙe wannan izza. Amma duk da haka gashi kuma yana sarrafa walƙiya. Wataƙila saurin da Inara ya yi ya tafi wuyanta shi ne ya firgita ta, ko kuma wataƙila firgitar da ta yi na ganin yana amfani da walƙiya ne ba kuma tare da izza ba. To amma dai Suwaina ta kasa amfani da idonta na saɓani ta kauce wa harin da Inara ya kawo mata. Ko menene dalili? Inara ya yi amfani da damar ya saukan mata da hannun aradi biyar a jere kafin daga bisani ta dawo hayyacinta ta kuma yi tsalle ta koma baya tana nishi da haki, jini yana zuba daga bakinta. Inara ya kan ragowar Suwainan da ke ƙoƙarin halaka 'yan uwansa ba shiri, su ma suka yi tsalle baya. Ya buɗe zoben tsafin da ke hannunsa ya cilla 'yan goma a ciki. A halin yanzu Inara shi ne kaɗai tare da Suwaina guda biyar, amma duk da haka babu tsoro a tattare da shi. Lallai ka samu horo mai kyau, in ji Suwaina cikin nishi da haki. To amma wannan bai isa ya tseratar da kai ba. Nan take su biyar ɗin suka yi rubdugu a kansa shi kaɗai, suka kewaye suka fara aiko masa da gumaguman azaba. A ƙofar gari kuwa yaƙi ya yi tsamari tsakanin ɓangaren Lamarudu da ɓangaren tagwayen Auni. A tsarin girman fasaha sun fi Lamarudu, to amma duk fasahar da suka aiko Lamarudu zuƙe ta kawai yake yi, komai girman dunƙulen wuta da ya tunkare shi sai kaga ya narke. Babu wata dabara ko kuma wata fasaha da za su yi amfani da ita face Lamarudu ya lalata ta. Ana cikin haka Nostalgia Cokali, Iliyasisi da Babara suka bayyana a filin yaƙi. Idan mai karatu bai manta ba, tuni tawagarsu ta yi nasara a garin Jekis na Sarki Bihanzin. To amma a wancan lokaci suka gamu da boran talaka. Duk da hatsaniyar da ake ciki, Bihanzin yana taimakawa mutanensa, wanda hakan ya sa suka bijirewa duk wani ƙoƙari na su Nostalgia domin su shawo kansu. Koma dai me ya biyo baya? A halin yanzu su Nostalgia sun bar wancan gari sun kuma dawo garin Faideba domin taimakawa 'yan uwansu wajen tarwatsa shirin Hannibal da Ururu. Kuma dai yaya ake ciki, ko ma yaya za a yi, dole ɓangare ɗaya ne zai yi nasara a wannan yaƙi, kuma a yau za a ware aya da tsakuwa. A can doron ƙasa ta bakwai sashen arewa kusa da makarantar Babila, tuni kamfen ya yi nisa. Manya-manyan malamai na jami'ar Babila da wasu ma wanda suka sauko ƙasa daga babbar jami'ar doron ƙasa ta farko sun tara dubban jama'a, manya da yara, mai kuɗi da talaka, mai sarauta da mara sarauta. A wannan lokaci suna ta wa'azi. Kalma ta farko ita ce zaman lafiya. A tun farkon Ururu ba mu da tafarki sai na wanzar da zaman lafiya. Ba mu yadda mai ƙarfi ya cuci mara ƙarfi ba, in ji shehun malami Almasar Ururu. Ya ci gaba da bayani, shekaru 1000 da suka gabata duniya ba ta san me zaman lafiya ba. Babu wata ƙasa tun daga doron ƙasar nan na bakwai har zuwa na ɗaya inda ake da zaman lafiya. Babu. Kawai duk sanda mai ƙarfi ya bushi iska sai ya yi shiri ya tara runduna ya yaƙi ƙasar da ke kusa da shi wadda ba ta da ƙarfi, ya ribace matayensu wanda za a yi wa fyaɗe a bautar da su. Su ne masu ɗan gwanda-gwanda da dama, safararsu kawai ake yi a tura su zuwa wata duniya a yi tsafi da su, ba za su ƙara ganin iyalansu ba har duniya ta naɗe, duk a haka za su mutu. Amma ana cikin wannan hali sarkin adalci, sarkin al'umma, sarkin gaskiya, Sarki Kuyuris Ai Ururu ya zo ya tsayar da wannan zalunci, ya hana duk wani salo na yaƙi tsakanin ƙasashe, ya hana duk wata ƙasa ta yaƙi wata. Idan kana da matsala da wata ƙasa ko kuma wani, sai dai dole ka jira ku ware raini a lokacin gasar Jinzidal. Tun da aka fara gasar Jinzidal babu wata ƙasa da aka taɓa yaƙa har izuwa wannan lokaci. Iyakacin faɗa baya wuce gasar Jinzidal ko a baya da aka yi yaƙin sarakunan Jinzidal saboda bijirewar Bihanzin ne, ba wai saboda gazawa ta ɓangaren doron ƙasa ta farko ba. Haka shehun malamin ya ci gaba da wa'azi yana nuna wa dubban mutanen da suka taru falalar rukunin Jinzidal da kuma ƙoƙarin da doron ƙasa ta farko take yi wajen kawo zaman lafiya. Waziri Tadirani, wanda shi ne kujera ta biyu a dukkan girma da faɗi da buwaya da ɗaukaka na doron ƙasa na farko, ya gyaɗa kai alamun amincewa da wannan bayanai da shehin malami Almasar Ururu yake yi. Kujerar Waziri Tadirani na gefe yana nazarin taron cikin tsanaki. Shekararsa 1000 da ɗoriya kenan rabansa da zuwa kawo ziyara ƙasashen ƙasa, amma a yanzu dole ta sa ya taso ya zo, domin mutane suna buƙatar a tuna musu baiwar da babban sarki Kuyuris ai da kuma taimakon da ya yi musu. A bayan Waziri Tadirani akwai bakin fuskoki da dama a wajen, mutum 7 daga ƙabilar Ururu, mutum 61 duk sarakuna ne daga ƙasashe 61 da ke goyon bayan wannan kamfen ɗin, wanda kuma suka yarda cewa kamfen ɗin nan lallai wajibi ne. To a yayin da kamfen ya fara ɗaukan harama, a can ƙarƙashin ƙasa Ayuba ne ke shagalinsa. Shi fa Ayuba ba shi da asara. Idan an kashe shi, babbar izzar Kinarbik za ta dawo da shi. Irin yadda aka halicce shi a lokaci na farko, haka za a ƙara halittarsa a lokaci na biyu. Ayuba yana tsakiyar rundunar dubunnan sadaukai ma'abota izza abokan gaba. Duk da cewa Haruta da Maruta sun koma gefe ba su shiga fafatawar ba, hakan bai hana Denis Iluri, Denis Bizaya da Denis Kalhari yin rubdugu akan Ayubu ba. A can gefe guda wasu sadaukai ne uku, wanda su ne Salsan Iluru, suke jagorantar rundunar mutum 10,000 wajen afkawa mutum 1,000 'yan ƙabilar Wilberforce da suka rako Ayubu Za ka iya raba filin yaƙin zuwa gida uku. A ɓangare guda, Haruta da Maruta ne ke gefe suna kallo. A ɗaya ɓangaren kuma Iluri, Bizaya da Kalhari su ne suka tarawa Ayubu. Sannan kuma a ɓangare guda kuma turnuƙu ne faɗan Iblisai ke wanzuwa tsakanin dubban sadaukai. Zai yi wuya ka gane me ke faruwa saboda yawan takubban da ke wulƙawa da kuma ƙara da ƙura da ke tashi a ko'ina. Kayuka sun wanzu suna tsalle suna rabuwa da jikunansu, jini yana malala, ƙura ta tirniƙe sararin samaniya, hayaniyar dawakai da hankakan mutuwa na ta kewayawa yana yawo, babu abin da kake gani sai ƙarnin jini. Kun san cewa duk mutum ɗaya da ya mutu a wajen nan ƙarfi kuke ƙarawa Bihanzin ko? Iyakacin yawan rayuka da hankakan mutuwansa ya ɗiba, iyakacin girman izzar da Bihanzin zai ƙara samu. Inara ya tambayi abokan fafatawarsa a tsakanin sara da suka. Kafin su ba shi amsa sai da kowannensu ya kawo masa sara sama da biyar. Kalhari wanda da mashi yake amfani ya fi kowa zaƙewa wajen kai hari ɗaiɗai-ɗaiɗai har 17 a lokaci guda. Idan matsayina na sarkin Jinzidal ban san wannan ba, to me amfani na? In ji Iluri kenan a ƙoƙarinsa na bawa Ayuba amsar maganar da yi. Iluri ya ɗaga ‘yan yatsunsa ya fara lissafa falalar Bihanzin. Na ɗaya, dawwammamen sara. Na biyu, hankakan mutuwa. Na uku, laidan. Na huɗu, ya yi shiru kamar yana jimamin faɗa kafin daga bisani ya gyaɗa kafaɗa. Bihanzin fa shi ne mai haske wanda ya taka rawa a wancan kamfen ɗin da aka kamfen ɗin da ya janyo aka mayar da ƙabila ta ƙarƙashin ƙasa. Kana tunanin ku ne na farko da kuka fara yi wa Ururu tawaye? Da ka san tarihin ƙabila ta, da baka fara yin tawaye ba. Mun yi alƙawari ba za mu bayyana wa kowa wannan labari ba hatta 'ya'yanmu har zuwa sanda wani kamfen ɗin zai zo. A yau wannan alƙawari ya cika, kamfen ya zagayo. Saurara ka ji labarin 'yan tawaye na farko kafin ku 'yan zamani, wanda suka sa aka yi kamfen na farko a doron ƙasashe. Sarkin Jinzidal Dennis Iluru yana bayani yana dariya mai ƙuwa da amo. A cikin dariya akwai kafiya wadda ƙarfinta ya zarce hankali. Kana ji ka san an daɗe ana muradi, an daɗe ana bege, an daɗe ana so, an kuma daɗe ana tsananin ƙauna, amma kuma an kasa samun abin da ake nema. Kai ka ce macen da aka sace wa miji ce tsawon shekaru 10, kwatsam yau aka ce ga mijinta ya dawo yana ƙofar gida a tsaye. Idan mai karatu bai manta ba, tun fa a gasar Jinzidal Iluri ya bayyana wa ɗansa Bizaya cewa gano sirrin Ikenga ya fi samun nasararsa a wannan gasa. Ba don komai ba saboda burinsu na ganin cewa sun bar ƙarƙashin ƙasa sun kuma dawo sama. Dennis Huhutu, kakana kuma sarki na farko na ƙabilata, shi ne mutum na farko da ya yi gaba da gaba da babban sarki Kuyuri Sa'ai tun bayan Arion a lokacin kamfen na farko kenan. Shi ne Ayubu ya finciki zaren Izzar Iluru da hannun dama, sannan ya kai masa sara da takobin Nagirinki da ke hannunsa na hagu, lamarin da ya katse kalmomin da ke bakin Dennis Iluru ya hana shi ƙarasawa. Bizaya da Kalhari suka yi sauri suka shiga tsakani, lamarin da ya ba wa Iluru damar suɓucewa ya kewaye da baya ya saukarwa da Ayubu kusan mayar kana guda 50 a jere a lokaci guda, kuma yana ci gaba da bashi labari ba tare da ya tsaya ba. Shi ne ya fara gina makarantar Babila. Duk wani labari da za ka ji akan wanda suka gina makarantar Babila ƙarya ne. Kakana Dennis Huhutu shi ne ya fara ɗora bulo a wannan makaranta. To bari mu koma baya kaɗan zuwa kwana guda kafin buɗe kurkukun lokaci, domin jin dalilai wanda suka sa duk da cewa mun ga yanayin tattaunawa da ta faru a ƙarshen littafi na uku tsakanin Dul Ururu da Haruta da Maruta da kuma manyan kwamandoji na cewa za su jira a kammala wannan yaƙi sannan su ƙarasa wanda ya raguwa. To amma kuma fara littafin nan ke da wuya muka gano cewa Ururu sun canza shawara. Sabida haka a halin yanzu za mu koma kan doron ƙasa na farko, fadar babban sarki Kuyuri Sa'ai, sarkin Da shi kaɗai ne ganinsa kaɗai ke tarwatsa ruhi. Bari mu koma domin jin menene ya faru har Ururu suka canza wannan shawara. To amma kuma jin wannan abu sai dai a jiraye mu a karatu na gaba, domin lokaci ya yi da za mu zo ƙarshen wannan shiri. Kada manta da na wani subscribe idan ba danna like na wannan bidiyo. In kuna da tambaya ko fatan alheri a yi ta comment. Bisalam.